Alamu suna cigaba da tabbata cewa gyaran da ake ta godon nema zai wahala ya samu daga sama. Abin da nake nufi shine mutanen da suke matakan sama kamar shugaban kasa da gwamnoni da ire-iren su da suka yi sama-sama, zai yi wahala a ce an fara samun gyara daga ɓangaren su. To amma da zai yi mutane su dukufa haikan wajen samar da gyara daga tushe, duk da zaɓen ƙananan hukumomi ba a hannun hukumar zaɓe INEC yake ba, yana hannun jihohi ne. To amma mutane inda za su dunkule su samar da shugabanci na gari tun daga karamar hukuma da 'yan majalisar su na jiha, wannan matakin zai sa ya zama ƙasa an fara gyara ta. Mutanen da aka gamsu da nagartarsu, suna da kishin al'umma da gaske, ba na wasa ba, ba irin human right activist ɗin nan na boge ba. Akwai asalin human right activist waɗanda wasu daga cikinsu ma sai an kai ruwa rana za su yadda masu shiga cikin harkokin siyasa. To da za a samu irin waɗannan da waɗanda ba ma human right activist ba ne, amma mutanen da suke da kishi ƙwarai, an gani wataƙila an gwada su a wasu matakai, an gamsu cewa za su iya, suna da irin wannan nagartar, su ya kamata a saka a gaba su kankame guraben ƙananan hukumomi. Misali, a ce chairman da local government da shi da kansulolinsa duk mutane ne da aka gamsu da nagartar su, dan nagartar, ba dan kuɗin su ko dan wani influence na wani nasu ba ne yasa aka zaɓe su, ko ba dan gwamna yana son su ba. A'a, mutane ne ɗaiɗaiku suka ji cewa waɗannan su ne suka dace da su, suka zaɓe su. So ina ganin za a fara samun gyara ta nan. Ya zama kuma 'yan majalisar jiha da za a zaɓa su ma wasu mutane ne da aka gamsu da su. Su waɗannan 'yan majalisar jihar su ne za su riƙa takawa gwamna burki idan zai yi abin da bai dace da buƙatar mutane ba, idan har sun san abin da suke yi. Wannan idan aka yi shi a kadamin farko aka yi nasara a kan shi, to mataki na biyu shine za a ga to ya za a yi sanatoci da 'yan majalisar tarayya su ma a tabbatar an zaɓi mutanen da suke da cikakkiyar nagarta, ba 'yar burin ba, su ma a tura su waɗannan guraben. Idan aka tura su, to su kuma suna da ƙarfin ikon da za su murɗa shugaban ƙasa yayin da ya zo da abin da ba shi kenan ba. Wannan matakan aka bi su a hankali, wata rana za a samu nau'in shugaban da ake buƙata. Amma in muka yi ta tunanin cewa lallai bari mu faro daga sama, kusan yanayin yadda ake zaɓen yan takarar kaɗai ya ishe ka dalili cewa wannan samun gyaran daga sama zai yi wahala. Wasu tsirarin mutane ne da sunan delegate za su je su zaɓi mutanen nan tun daga matakin jam'iyya. So in an gama zaɓen primary elections ɗin nan, normally za ka ga mutanen da aka tsaida ba su da nagartar da suka dace da jagoranci. To amma a gefe guda kuma baka da zaɓi, dole sai ka zaɓi ɗaya daga cikin su. In ka kalli kowanne sai ga bai cancanci riƙe matsayin ba, sai dai kawai ka tashi ka ga to bari ka ɗan yi dama dama, waye ɗan dama dama a cikin su, sai ka kaɗa musu ƙuri'a, sauran kuma ka bar wa Allah. Amma in muka faru daga ƙasa, wanda aka yi wa chairman ya ka zaɓe shi a matsayin chairman ko ɗan majalisar jiha, rawar da zai taka ita ce za ta haska cewa in ya tafi majalisar tarayya ko senate zai taka rawar da tafi wannan. Idan aka zaɓe shi a gwamna zai taka rawar da tafi wannan. In ya tafi ya tafi ya kai ƙarfin da ya yi sanuwar da zai iya taka rawa ta matsayin shugaban ƙasa, za a gamsu cewa in ya taka rawar shugaban ƙasa ma ashe za a ga abin da ake tsammani. Amma in muka tunanin daga saman nan, waɗannan mutanen shekara da shekaru, wani ya kai shekara 40 yanzu yana siyasa amma ya ki komawa baya. Sai kauɗin an je an kalli yara ko a makaranta, kowa ya ce musu ku ne manyan gobe. Ta yaya? Manyan jiya su ne manyan yau, su ne manyan gobe. So duk sun bi sun kankane komai. Yanzu kuma har sun fara dabara, sun fara hikima da dasa 'ya'yansu. In su sun bautar da mu, su ga 'ya'yansu su ma sai su dora da bautar da mu. Haka ƙasar kuma za ta ci gaba da tafiya muddin mu talakawa ba mu yarda cewa muna da ƙarfin ikon juya abubuwa ba. Allah shi ne ke juyawa, amma komai yana da sababi. So in muka yarda muna daga cikin sabab, zaɓen shekara ta 2015 ya ishe mu ishara. Duk da wanda aka zaba dama ba mutumin kirki ba ne, sani ne ba ai ba, musamman matasa ne ba su sani ba. Aka yi ta gaya mana Buhari na yara, so tunda mu yaran ne muka kada masa ƙuri'a, ya zo ya yaudar mutane, ya ci amanar talaka. Amma wannan ba shine zai zama dalili cewa babu wani mutumin kirki ba kwata kwata, ba daidai ba ne. In muka ɗauki wannan tunanin, har wasu matan sun yi zuciya, wani ma katin zaɓen yanzu ba shi da shi, ya ce yayi zuciya ba zai sake zaɓen ba, amma ba dalili ba ne. Idan muka ce za mu yi haka, so har abada ba za mu taɓa samun gyaran da muke tsammani ba kenan. Domin Buhari ya yaudare mu mummunar yaudara, yaudar da ba taɓa yi wa ɗan Najeriya ba tunda aka samar da 'yancin Najeriya. Tunda Turawa suka tafi ba a yaudar ɗan Najeriya irin wannan mummunar yaudar da Buhari mana ba. To amma yana nufin cewa ba za a samu kuma wasu mutane masu nagarta ba? Na mun gwada Buhari a 2015, wanda yana daga cikin tafki namu na talakawa da na gani wanda zai sa ka gane gyaruwar ƙasar yana da wahala matuƙar mu talakawa mu canja hali ba, shine sake zabar sa 2019. Ai a 2015 zuwa 19 ai kwaɗe ya taiwa mutane, banda tafki ba abin da ya gwamnatin sa. Amma haka aka ƙara ƙasa ƙasa, aka ƙara bashi dama a karo na biyu. Tun a wani lokacin sai a zaɓi wani daban, sai a ce yanzu kai ba a san tun daga abin da kai zo kai yaudar mutane, sai a kawo wani. So shi wannan wani da aka kawo zai sha jinin jikinsa. In dai za a yi wa Buhari irin wannan, so shi waye? Saboda haka zai yi abin da Allah zai ɗara na Buhari. So haka haka zaka iya sauya mutane a hankali, wani ba dan Allah zai sauya ma dan Allah saboda tsoron kada kujerarsa ta kubuce masa. Amma in muka ce mun yi zuciya ba za mu yi kaza ba, za mu yi kaza ba, a'a, ai ba a haka. Ko musulunci ai ba tashi ɗaya ya zama abin da ya zama ba. Kuma in muka kalla musulunci lokacin da ya zo yana farko, ai daga kaɗan kaɗan, daga ƙasa, matakin ƙasa aka fara. Tunda a lokacin ma har ana cewa mafi talaucin mutane, mafi kaskanci su ne suke shiga musulunci, masu influence ba ruwansu da musulunci. Daga bisani amma ana tafi ana tafi, sai gashi kuma da masu influence da komai duk sun shiga cikin musulunci. So ba a yin nasara kai tsaye ko ka ce a lalle sai dai ka faro gyara daga sama. A'a, ko ma menene daga ƙasa ake fara shi. Ko makaranta zaka shiga, ba za ka ce a yanzu kai saboda kai shortcut bari kawai ka tafi ka je ka fara da PhD ba. Ko kai waye, sai ka fara yin karatun primary, ka samu certificate, ka tafi secondary, ka je kai degree na ɗaya, kai na biyu, sannan ka je kai PhD. So in muka ce lallai daga PhD za mu faro mu yi ƙasa, ko a gini ne zaka fara yin sa, kana zaka yi bene hawa uku, Sai ka ce to bari ka fara ginawa daga hawa na uku ka yo ƙasa ka zo har inda za ka yi foundation, kai ma ka san ba zai yiwu ba. Amma da za mu daure mu fara ginin mu daga ƙasa mu tafi da shi tiryan tiryan, da ikon Allah za mu je har inda ba a tsammanin za mu iya zuwa. Amma fa sai mun yi nazari zurfa, kuma mun tsaya tsayin daka, mun cire son zuciya, an cire siyasar kwaɗayi. Mutanen da suke ganin in baka da kuɗi baka isa ba, sai an nuna cewa a'a, ba kuɗi ba ne. Talakawa sai sun cire son zuciya. Abin da ake zuwa a baka na wanda ba zai iya maka maganin matsalar wunin ba ma, sai ka yi haƙuri ka kau da kanka daga wannan yar matsalar wuni guda da za ta kare maka, ka kalli gobanka, goban 'ya'yanka, goban jikaninka, goban ƙasarka. So yayin da muka yi wannan, da ikon Allah za mu ba da mamaki.